Zuri'a Biyu, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 25. A littafin da ya gabata, littafi na 24, mun dakata ne daidai inda Emeka kuma haukacewa ya fara bin danginta yana roƙon su su aura mishi ita, zai musulunta. Manya masu hankali su bashi haƙuri, masu zafin kai kuma su haɗa mishi da duka. Duk da haka ma yana ganin akwai sauran hope. The only hope is from her. Ya zage da ƙoƙarin janye hankalinta, ta ƙi amincewa. Hankalin shi ya tashi sosai, ya kamu da hawan jini, ya zama na ma baya jimawa yake kwanciya ciwo. An saka mata ido sosai a gida, an ƙwace wayanta, aka hana ta fita ko ina, hatta makaranta an saka mata CID. Sannan an tabbatar mata duk lokacin da aka gansu tare ta bar makaranta kenan. Shekaru 5 da ta yi ya tashi a banza, don haka ma ta shafa wa kanta kawai ruwan zafi ta daina makula shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kamar yadda na sanar da ku cewar littafin na ya samu ɗaukar nauyi ne daga bayan Allah wasu mutane 11, membobi na mu da masoyanmu, wanda suka fito daga sassa daban-daban, akwai waɗanda ma ba a ƙasan nan suke ba. Saboda haka za mu ɗaura daga inda muka tsaya kamar yadda na sanar da ku a baya in ba ku manta ba. Baƙin rana, an ce wanda ba a sa masa rana ko baƙin rana mai wuyar mantawa. To, baƙin rana, Emeka ya kwanta wani ciwo mai tsanani har ma ya kwanta asibiti, serious hawan jini. 'Yan aji da yawa sun je sun duba shi banda Amina. Duk wanda ya duba shi zai gaya mata jikin fa babu daɗi, ko gane mutane baya yi. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, gashi ma ba inda za ta sake ballantana ta je. A nan ta fara kuka da tunanin kullum da dare, haka dai kawai ta fara ramewa, tana kuka tana ramewa, har aka sallame shi bata samu zuwa ta duba shi ba. Ran wata Juma'a ta je gidan yayarta wuni, dama ta ƙirƙira zuwan ne ko za ta samu ma ta je duba jikin shi. Ita ba waya ba bare ma ta kira ta jiya yake. Ta yi sa'a kuwa aka barta. Tana zuwa gidan yayarta ta bata daɗe ba ta tafi. Gidan Emeka ta zarce cikin mugun tsoro da ke bata taɓa ma zuwa gidan namiji ba. Ga hadari da ya haɗu sosai, sai juye-juye take yi. Kar wani ma ya ganta. Da sauri ta faɗa ɗakinta. Da ta ga dai babu kowa a wajen, tana shiga ta mayar da ƙofar ta rufe, tana mayar da numfarfashi don fargaba. Yana kwance akan katifa, ɗakin nashi ba laifi ya gyara sosai, har da kafet a malale a ɗakin da tibin shi ɗan ƙarami a manne a bango. Yana ɗaga ido yana ya ga ita ce, ya miƙe zaune da sauri kamar ma ya ga dodo. Zuba mata ido yana ganin ko gizo ma ta ke mishi ne ko kuma ita ce da gaske, oho shi bai sani ba. Yana miƙa mata hannu, ganin irin raman da ya lalace ba da tausayi sosai, sai ta fara kuka. Bata ƙiƙin kama hannun nashi ba. A karo na farko kenan da suka riƙe juna, ya janyo ta jikin shi ya rungume ta yana shafa mata baya. Firgigite ta zame jikinta daga nashi da sauri ta matsa bakin katifa ta raɓe. "Ya jiki?" ta ce mishi. Bai amsa ba, yana ta aikin kallonta kamar mayo ya fara ganinta. Shiru suka yi na ɗan lokaci, tana ta ƙoƙarin miƙewa ta ne ta tafi gefe. Gashi ruwa kuma ya ƙi tsinke kamar ma daman da bakin ƙwarya hak. Hankalinta ya kuma tashi sosai, ta kalli lokaci har ƙarfe 5 ya gota. A dokan gida kuma ba ta kaiwa ƙarfe 6 a waje. Ya ce, "Mina," ya ja sunanta sosai har ma cikin ƙwaƙwalwanta ta ji sunan nata. Kai ta ɗaga ta kalle shi ba tare da ta iya amsawa ba. Ya ce, "Ba kya sona ko? Gashi a dalilin ki zan mutu. Na kamu da ciwon zuciya, ba lallai ba ne ba ma in warke, amma ke kuma hankalinki ma a kwance, babu abin da ke damunki." Sai ya fashe mata da kuka sosai. Bata san lokacin da ta kamo hannun shi ba. "Emeka, ina son ka. Ko da wani ne ma ya ce maka bana son ka, ka san ƙarya yake maka. Wallahi ina son ka, ina son ka sosai, Emi." Damƙan hannun shi ta yi sosai tana kuka tana magana kamar ma ranta zai fita. Kamo ta ya manna ta da jikin shi yana rarrashin ta, shi ma kukan yake. Shafa bayan ta yake yi, ta ajiye kanta akan wuyan shi. Ruwa sai ƙara sauka da ƙarfi yake. A hankali ta fara rage kukan nata har bacci ya fara ɗaukan ta. Ya ɗaga ta a hankali don ya kwantar da ita akan katifan, hannun shi ya taɓa ƙirjinta by mistake, ba da wani mugun nufi ba. Ji yayi jikin shi yayi shock, da sauri ya janye hannun nashi yana zuba wa ƙirjin nata ido. Ya fara wasu irin tunani, take sha'awan ta ya kama shi. A hankali ya kai hannuwan shi ƙirjin nata, da sauri ya ɗauke hannuwa kamar ma tana kallon shi, ya kuma kaiwa karo na uku. A hankali ya kama ɗaya ya fara shafawa a hankali ya firgice. A firgice ta farka, dama bacci ba nisa ya ba, hannun shi ne ta kama ta cire a jikinta. Gyalenta ta janyo ta rufe jikinta da shi. Kallon tausayi take mishi, ya mayar da hannunta.
Ya mayar da hannu ya fara shafa kanta. Yana shafa mata kai da wuya zuwa shoulder, yana gangarowa har ya kai kan kirjinta. A hankali ya kai hannun shi kan nonuwanta, ya kama nipple ɗinta ya fara motsawa. Take jikinta ya fara rawa, ta fara missing control. Ta haɗe yawu da ƙyar ta ce, "Imi, please stop, stop it please." Da ƙyar take magana har cikinta, har jikinta yana rawa. Har cikin ranta ba ta so, amma ta kasa taɓuka komai da zai nuna mishi da gaske ba ta so ɗin. Ya haɗe bakin shi da nata ya fara tsotsa. Ba ta san lokacin da ta cafke nashi bakin ba, ta fara taya shi tsotsar. Sanda ma ya jima tana sha haɗe da shafa kan nipple nata, yana cire baki cikin nata ya saka kan bakin nashi akan nonon ta ya fara tsotsa, yana girgiza harshe akan nipple ɗinta. Take ta shiga wani yanayi, numfashinta ya fara fita a hankali. A hankali ya kai hannuwan shi guda ɗaya kan cinyanta ya fara shafawa a hankali, yana hura kan har kan pant ɗinta yana shafawa. Da sauri ta kama hannuwan tana ƙoƙarin cirewa. Ƙara cusa hannun ciki yayi yana ƙoƙarin raba ta da pant ɗinta. Jikinta ya fara rawa sosai. Kasancewar ma bata taɓa koda taɓa hannun namiji ba a rayuwarta. Ya yi nasarar raba ta da pant ɗinta, yana mata wasu irin wasanni da ya fi ƙarfin zuciyarta. Ya haura cikin ƙwaƙwalwanta ma baki ɗaya, ba ta da lakan hana shi yin abin da yake ƙoƙarin yi. Wasanni ya dinga yi mata har ma ya samu ya raba ta da budurcinta. Sai a lokacin hankalinta ya mugun tashi, ta fashe da kuka, ta ɗaura hannuwanta a kai ta ce, "Ka kashe ni Emeka, ka gama da ni, na shiga uku. What have I done? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuka take sosai. Shi ma hankalin shi ya tashi ganin irin kukan da take yi, sai a lokacin ya gane ya yi kuskure. Tsoro da firgici ne ya rufe ta, ta miƙe ta rufe jikinta da mayafi ta je waje. Kuka take yi har akan hanya, duk inda ta so ta danne ta kasa. Emeka yana bin ta a baya yana ƙoƙarin tsayar da ita, ta ƙi sauraron shi har ta samu keke NAPEP ta hau kafin ya koma. Kuka sosai take har ta isa anguwansu. Da ta sauka sai ta yi ƙoƙarin saita kanta, ta share hawayen fuskanta. A hankali ta shige gida tana tafiya a hankali saboda zafin da take ji ta ƙasanta. Har tafiyanta ya canza ga jinin da ya ɓata mata zani. Addu'a take kar Hajiya ta ganta saboda ana ganin ta an san akwai matsala. Tafiya take a hankali, ta kusa shiga ɗaki Hajiya da ke tsaye a bayanta tana kallon irin tafiyan da take yi na rashin gaskiya ta ce, "Ke dam dam." Gaban ta ya faɗi. Juyowa ta yi a firgice suka haɗa ido da Hajiya. Zuba mata ido Hajiya ta yi, ita kuma jikinta ne ya fara karkarwa. "Me ya same ki?" Hajiya Inna ta tambaye ta. Jikin Amina ya fara rawa tana haɗo zufa. Na ce me ya same ki kike wannan tafiyan har da lamɓo? Na san kin aikata wani abun mara kyau, menene shi? Amina ta yi saurin saukar da kai ƙasa don ganin ta, inda ta ci gaba da kallon Hajiya tsaf. In dai har ta ci gaba da kallon Hajiya tsaf, Hajiya za ta gane me ake ciki. Hajiya Inna ta ce, "Mashin ki kawo ko? Da alama ya yarda ke dan da ganin wannan tafiyan naki ba kalau ba." Ajiyan zuciya ta sauke ta yi ƙoƙarin saita kanta ta ce, "Hajiya, ruwa ne ya tare ni, da ruwan ya tsagaita kuma ma na rasa abun hawa, hankali na ya tashi sosai, ganin ma magariba na yi yasa na hau mashin ɗin, tsautsayi kuma ma yasa muka faɗi a kai, ba ƙaramin kujewa ne a ƙafa ba. Mu gani," Hajiya ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaga mata zani. Amina ta riƙe hannunta da sauri ta ce, "Hajiya, a cinye ne fa, kar ki damu, ai zafin ya ragu sosai." Ta yi saurin faɗawa ɗakinta. Ki ta saka ta faɗa kan gado tana kuka, hannu a kai ta fara cewa, "Na shiga uku ne Amina, me na aikata? Me yasa na bar son zuciya ya kai ni ma ya baro? Kai cona, kai cona." Kuka take sosai tana rufe bakinta da hannunta kar a jiyo ta. Har bayan magariba tana wannan hali, da ƙyar dai ta miƙe ta faɗa bayan gida ta yi wankan tsarki ta gabatar da sallah. Tun daga ranar kullum sai Amina ta yi kuka da daddare, gaba ɗaya hankalinta tashi yake, da ta tuna ma abin da ya faru tsakaninta da Emeka sai gabanta ya faɗi, ta rame ta yi baƙi, ba ta iya cin abincin kirki. Hajiya ta kira ta da yamma ta ce, "Me ke damunki ne Amina? Gaba ɗaya kin daina walwala, in ce dai ba akan yaron nan ba ne." Ji ta yi gabanta ya hau dukan uku uku, ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce, "Babu abin da ke damuna Hajiya, jiya kwana na biyu ban gane jikina ba." "Allah ya kyauta," Hajiya ta ce ta miƙe ta shiga ɗaki. Wata guda Amina bata ga period ɗinta ba, ga wani yanayin da take ji a jikinta, ga kasala, ga yawan bacci, hankalinta ya tashi sosai, sai dai bata da wanda za ta gaya wa wannan matsalan tata. Tun daga lokacin da tsautsayi ya gifta tsakaninta da Emeka bata sake kula shi ba, ko kallon arziki bata ƙara yi mishi ba. Shi ma kiyaye mata yake yi saboda tsoro take bashi yanzu bai kwanta da ita da niyya ba, tunda da yake da ita yana respecting ɗinta sosai. Don haka ma ko da wasa bai taɓa tunanin yin iskanci da ita ba. Bayan tafiyanta a ranan gida ya dawo ya fashe da kuka ya ce, "Why, why me, why? Na raba ta da budurcinta, na san suna da girmama wannan budurcin.
In ban aure ta ba, wa za ta aura, kuma wani kallo za a mata? Maganan da ya dinga yi wa kanshi kenan yana tausaya mata. Tun daga ranar shi ma ya rage walwala, sai addu'a yake mata. Wata na uku kenan Amina bata ga period ba, kuma ta kasa yin komai a kai har suka yi exams ɗinsu, ya zama na saura semester ɗaya kawai su gama makaranta gaba ɗaya. Kullum tana sanye cikin hijabi, wata bata yadda ta zauna haka ba dan kar wani ma ya gani. Hajiya Inna bata taɓa lura da sauyi a jikinta ba. Yar Hajiya Inna da ke auren Al'amin, yayan Amina, ce ta zo gidan wuni. Tunda ta shigo ta saka wa Amina ido, duk motsin da take yi idon tana kai, tana ƙoƙarin fahimtar wani abu. Can suna hira da Hajiya Amina ta zo za ta wuce, ta ce, "Amina, zo nan." Haka kawai ta tsinci kanta da faduwar gaba. Ta juyo ta dawo inda suke tana ƙoƙarin sunkuyawa. "No, miƙe," ta faɗa mata, idonta ta kafe a kanta. Miƙewa ta tana kallon ta. "Cire hijabin jikinki," ta faɗa babu alaman wasa tattare da ita. Gaban Amina ya tsananta faɗuwa, jikinta ya ɗau karkarwa, dukkan rashin duk wani abu na rashin gaskiya ya bayyana a wajenta. Miƙewa Hajara matan Al'amin ta yi, ta kama hijabi za ta cire, da sauri Amina ta riƙe gam suka fara kokowa. Hajiya na kallon su tana mamakin dalilin yin hakan. "Ke, me ke damun ki ne?" Hajiya ta faɗa wa Hajara. Hajara bata kula ba, ta ci gaba da ƙoƙarin cirewa, ta yi nasarar cirewa at last. Da sauri Amina ta fashe da kuka, ta durƙusa tare da rufe cikinta da ya taso. Salati Hajara ta saka ta ce, "Me zan gani Amina? Me wannan a jikinki? Yaushe last period ɗinki?" Sai a lokacin hankalin Hajiya Inna ya dawo kan abin da Hajara ke nufi. Zubawa Amina ido ta yi da kyau. Sai a lokacin ta lura da change da ke jikinta. Da sauri ta miƙe tana tafa hannu. "Me zan gani ni jikar Fulani?" Ta faɗa tana ƙarasuwa kusa da Amina. Finciko ta ta yi sanda ta miƙe tsaye, ciki ya bayyana a jikinta. Ciki kuma ba ƙarami ba. Faɗan tashin hankali da Amina ta shiga ba zai misaltu ba, jikinsu ya yi sanyi duka. Sun kai mintuna 3 a wajen kafin na Hajara ta yi ƙarfin halin cewa, "Me nake gani a jikinki Amina? Kar ki ce min ciki ne da ke, waye ya miki ciki?" Tambayoyi uku ta mata su a jere. Amina ta fashe da kuka tana yarfa hannuwa tana cewa, "Na shiga uku, wayyo Allah na, ka ɗauki raina in huta." Hakan ya tabbatar musu da ciki ne da ita, kuma ta san da zaman shi. Kuka Hajiya ke wiwi tana cewa, "Wace irin uwa ce ni da zan zauna da ya da ita har ma ciki ya girma ban sani ba? Me zan ce wa ‘yar uwata ta amince da cewa ban san da cikin nan ba? Me zan faɗa mata har ta yarda da cewa ban san da zaman shi ba har ya kai wannan mataki? Inna lillahi." Hajara ta ɗauki waya ta kira Hajiya Hauwa, maman Amina. Bayan ta ɗaga ta ce, "Umma, dan Allah in baki yin komai ki zo gida, akwai matsala." Ba tare da ta tambayi dalilin kiranta ba ta ɗauki waya ta tambayi mijinta. Cikin mintuna 10 ta iso, kafin lokacin Al'amin ma ya iso. Aka karanta musu abin da ke faruwa. Hajiya Hauwa ta yanke jiki ta faɗi, da gudu aka wuce da ita asibiti. Washe gari da safe falon Hajiya Inna a cike yake da iyayensu maza da mata, kowa sai jimami yake. Al'amin ya ce, "Waye miki ciki?" Shiru tai a raɓi gefe kujera tana ta kuka tare da karkarwa. Tsaya tsawa ya daka mata, da sauri ta zabura ta ce, "Shine." "Shiwa?" ya tambaya cikin zafin rai. "Emeka," ta faɗa hankali tana riƙe bakinta, zuciyarta na rawa. "Emeka?" suka tambaya da ƙarfi suna mamaki da miƙewa. Bul ta ji an yi da ita from nowhere sanda ta bugi bango ta yi ƙaramin ƙara, "Wayyo Allah na." Wani bugun ta ji ko ina a jikinta, da ta ji saukan wannan kafin nan ta shanye shi sai ta ji saukan wani. Sai da ya zama na ma ba ta jin ta inda ma zafin duka ke fita, sai dai ta dinga jin ƙaran shi kawai. Kukan ma gaba ɗaya ya ƙi zuwa, jira kawai take ta ji ranta ya fita daga jikinta. Dukan tsiya suka mata, ba wanda ke cewa a yi haƙuri, har ta suma a wajen. Ba su daina dukanta ba. Ruwan sanyi Hajiya Hauwa ta ɗauko a firij ta kwara mata, ajiyan zuciya ta sauke daidai da jin saukan wani dukan. Mahaifiyarta na cewa, "Gwamma ma ki mutu mu huta, zai fiye mana amfani. Na yi nadamar haihuwarki Amina, kin cuce ni." Duka suka ci gaba da yi mata faɗa, suna yi mata duka suna zaginta. Babu gani an fi naushin cikinta, take jini ya tsinke mata, ga wani irin ciwo da cikinta ke yi mata kamar za ta mutu. Mahaifinta ne ya ce, "Ki fita ki bar gidan nan, ki bar garin nan baki ɗaya. In kika ƙara tunkaran jini na ban yafe miki ba. Fita." Ya nuna mata hanyar waje. Yana ƙoƙarin ƙarasawa inda take, ganin inda ya harzuka ya sa ta miƙe da ƙyar, jini na bin jikinta ta yi waje. Ko kukan ta kasa, sai hawayen da ke zubo mata kamar ma ana pumping ɗin shi ne. Ya juya wajen matar shi Hajiya Hauwa ya ce, "Na gode Hauwa'u, ashe har Amina tana soyayya da wanda ma ba musulmi ba na shekaru, amma ki kasa gaya min. Me na yi miki da zaki saka min da hakan? Na gode, amma kar ki dawo gidana, na tsinke igiyan aure na guda ɗaya a kanki." Yayi waje abun shi. Kuka Hajiya wata saka tana riƙe kai ta ce, "Na shiga uku, abin da ba mu taɓa yi a yarinta ba sai yanzu. Alhaji, dan Allah ka yafe min, ban ɓoye maka dan wani abu ba. Gani nake Amina tana jin magana na, ban taɓa tunanin suna tare da yaron can ba." Kuka take sosai sanda ta yi mai isarta 'Yar uwarta ta kamo ta za ta yi magana, da sauri ta fincike hannunta daga nata. Ta ce, "Ba abin da zaki ce min yaya. Ya za a yi a ce yarinyar nan tana gabanki ta yi ciki har ya girma haka baki sani ba? Anya inda yarki ce ta yi haka ai ba za ki saka ido ki gani ba. Na yi matuƙar mamaki da hakan, na ɗauka ko ban da rai ke mai lura min da 'ya'yana ne, ashe ba haka ba ne. Barin Amina kika yi tana yawo sakaka da har ma za ta yi ciki, sannan kuna gida ɗaya ki kasa ganewa har cikin ya girma. Na gode sosai, kin kyauta." Ta yi waje. Hajiya Inna riƙe baki ta tana kuka daɓas, ta zauna akan kujera tana kuka. Hankalin kowa na wajen ya matuƙar tashi, musamman ma 'ya'yansu. Tafiya Amina take yi layi, ga jinin jiki, jini da ke fita a jikinta. Idon ta rufewa yake, amma ta kasa tsayawa saboda tsoro kar mahaifinta ya zo ya same ta a wajen. Ta san for sure zai iya tattake ta a waje. Tafiya mai ɗan nisa jiri ya fara ɗibanta, ga ciwon ciki. Tim ta faɗi ƙasa somammiya. Almustapha ya shigo gari kenan cikin tashin hankali da ke tun jiya ma aka gaya mishi, don haka ma da sassafe taso don zuwa gida. Fakin ya yi ƙaraso wajen da sauri don taimakon wacce ta faɗi ba tare da ya san Amina ba ce. Ya ɗaga ta ya ga ita ce, hankalin shi ya tashi, ya saka ta a mota sai asibiti, emergency aka kai ta. Lokacin likitoci ne suka taru a kanta don ceto jikinta. Don ceton cikin jikinta da ita kanta. Sun yi sa'a an ceto ta da cikin da ke jikinta kafin hankalin Almustapha ya kwanta. Da yamma suka sallame ta. Yana ɗaukanta darir gidan shi na Kaduna ya wuce da ita. Tunda ta farfaɗo babu abin da take sai kuka, tana kunyan kallon idon shi. Ɗaki guda ya bata ta kwanta ta huta. Bayan ta tashi ya kai mata ruwan wanka ta yi, ta ci abinci kaɗan da kumburarren fuska da jikinta. Bayan ya ga ta samu natsuwa ne ya tambaye ta akan maganan da aka gaya mishi. Bata ɓoye mishi komai ba, ta gaya mishi abin da ya faru tana mai nuna nadamarta ƙarara. Ya tausaya mata sosai, yana mugun sonta ba kaɗan ba, ga kuma dangantaka mai ƙarfi. Ya ce, "Babu komai, a haka Allah ya ƙaddara, don haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai wuce." Can a gida kuma abubuwa sun caɓe sosai, ko ta ina babu daɗi. Tsakanin iyayen Amina babu daɗi, da ƙyar dai ya mayar da ita ɗakinta da saka bakin yara. Hajiya Inna da Hajiya Hauwa ma babu daɗi. Hajiya Hauwa na ganin laifin ‘yar uwarta cewa bata saka ido akan tarbiyyar ‘yarta da ke wajenta ba ne. Ita kuma tana ƙoƙarin wanke kanta cewa babu wani alama da Amina ta bari za ta gane suma suna tare. Da gaske dai aka sasanta su, duk da ma an sasanta su babu wani zaman daɗi tsakankanin su, ko waya ba sa yi. Hajiya Inna ce ma mai ƙoƙarin duba ‘yar uwar tata akai-akai, tana kuma ƙara ba ta haƙuri. A kwana a tashi har cikin Amina ya kai kimanin wata 8, tana samun kulawa sosai a wajen ɗan uwanta. Bai ƙara mata mazancin cikin ba, dan ma ya ga ta kwantar da hankalinta. A haka da suka koma makaranta ya ɗauki hutun aiki na wata ɗaya, ya kama ɗaki a kusa da makarantarsu Amina a Yola. Suka koma can ta fara zuwa makarantanta, sai dai kan da ƙaton hijabi da niƙab. Lokacin da Emeka ya ganta da ciki ya shiga shock sosai, take ya gane cewa cikin shi ne. Ya neme ta sosai ya kasa ganinta, har ma ƙofar gidansu yake zuwa ya kwana don dai kawai ya ganta. At last da Al'amin ya gan shi ya naɗa mishi dukan tsiya, ya kuma saka yaran anguwa sun gan shi, in sun gan shi a cikin anguwan da gidansu su mishi dukan tsiya. Duk da hakan bai daina zuwa ba, yakan faki ido ya zo, wani lokacin ma a kama shi a yi mishi duka, wani lokacin kuma ba a kama shi. Ya yi ƙoƙarin mata magana a kan cikin, ta ƙi ba shi fuska, shi dai ya san cikin shi ne, kuma ma a shirye yake da ya karɓi kayan shi duk bala'in da za a yi. Karatu suke sosai, Al'amin yana ƙara ƙarfafa mata gwiwa kan karatunta har ma ranar haihuwa ta zo. Kusan tare suka yi naƙudan, ta haifi ‘yarta mace gwanin sha'awa, kyakkyawa da ita. Tun ranar da aka haifi yarinyar a gaban shi, nurse ta miƙa mishi ita, ya ƙura mata ido, take ji son yarinyar ya ratsa jijiyoyin jinin jikin shi, yana shiga ta ko'ina. Bayan an gyara ta sun koma gida, ya haɗa mata ruwan wanka, ta yi wanka, ya yi wa yarinyan wanka, abun tausayi abun dariya, yana yi mata wankan kamar ma za ta faɗi ƙasa. Ranar suna ya saka mata sunan Farida. In ta tashi shine sunan mahaifiyar shi zai saka, sai dai kan ya san ba za ta so hakan ba, shi yasa sai ya sanya mata sunan Farida. Tun daga lokacin ɗawainiyar Farida ya dawo wajen shi, in mamanta ta karɓe ta to nono za ta bata. Bata kai sati da haihuwa ba suka fara exams, ya zama na shi ke zama da Farida har mahaifiyarta ta dawo. Wata ɗayan da ya ɗiba ya cika ya kuma neman wani hutun har mahaifiyarta ta gama jarabawa, suka tattara suka koma Kaduna da zama. Da Amina ta tafi ba wanda ya ƙara bi ta kanta ko zancenta ba su yi a gida ba, sun ma tsanin a yi musu ma zancenta. The assuming she is no more.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da shike hakan yana faruwa fa. Kai yaye, wayyo Allah. Wato akan ciki nan da ta aikata, sun ma gwammace ta ci gaba da karuwanci kuma da sunansu. Ya Allah, kai mana maganin abin da ba za mu iya ba. Emeka na gama makarantar shi, abin duniya gaba ɗaya ya biya ishe shi, yana son sanin me Amina ta haifa kuma yaya lafiyan yar da ta haifa da kuma lafiyar mahaifiyar. Ya rasa watan shi 2 a garin yana neman ta, bai dace ba, don dole tattara ya nashi ya nashi ya koma garin su. Sanda Farida ta yi shekara 2, Almustapha ya ce Amina ta shirya za su dawo gida. Hankalinta ya tashi ba kaɗan ba, sanda ya dinga rarrashinta yana kawo mata misalai masu kyau kafin nan ta ji sauƙi. Ran da suka iso gida, kasa shiga ta yi, ta dinga kuka a waje. Gidansu ya fara kaita. Suna shiga da sallama, Hajiya wata amsa, tana ɗaga kai ta ga Amina, bata ƙarasa amsa sallama ba. Rabewa Amina ta yi daga can gefe tana kuka da sheshsheka. Hajiya wata kai kanta inda yarinyar take, take ta fara sharan hawaye, tana jin zuciyanta na ta farfasa. Ta ce, "'Yar cikin ta ne ta ‘yar cikin nata ne ta haifi shege? ‘Yar ciki na ita ta haifi shege? Allah ya sani ban taɓa zina ba, haka mijinta ma. Oh, haka mijinta ma." Ta ɗauki wannan a babban jarabawar, rarrashin kanta dinga yi, rarrashinta ta dinga yi har ma ta ji sauƙi a Oh, ya Allah. To ta ɗauki haka dai a babban jarabawa, rarrashin ta ya rinƙa yi har ta samu sauƙin zuciyanta. Mahaifiyar Amina, ko in ce mahaifin Amina, ya shigo yana yin ido biyu da ita ya ce, Ke kuma fa, dama baki mutu ba, na ɗauka tuni ma kin mutu, kowa ma ya huta." Ya shiga ɗaki. Bayan ya fito, Almustapha ya dinga bashi baki, ya ƙara da cewa, "Tun da dai ta fita take wajena, ga 'yar da ta haifa nan, na ɗauke ta a matsayin 'yar cikina. Sannan na zo ne da zancen aurenmu, don Allah Abba ɗaura mana aure, ba sai an ja lokaci ba. Ina son Amina, abin da ya same ta na yadda ƙaddara ce." Jikinsu ya yi sanyi duka. Hajiya Hauwa ta ce, "Almustapha, ba ma da matsala, kana ganin mahaifiyarka za ta yadda ka aure ta bayan abin kunyan da ta yi?" Ƙwarai kuwa, na amince. Ya auri Amina su zauna cikin mutunci. Hajiya Inna ce ta faɗi hakan daidai tana shigowa gidan. Hajiya wata sauƙi ajiyar zuciya tana hamdala. Gaba ɗaya iyaye sun amince da auren. Ba ɗau lokaci ba aka ɗaura musu aure, suka ɗauki ‘yarsu suka koma inda suka fito. Tun daga ranar da Amina ta aikata zina bata taɓa fashin addu'an neman yafiya a wajen Ubangijinta ba, kuma bata daina nadama ba. Duk lokacin da ta zauna ta yi sallah sai ta nemi Allah Ubangiji ya gafarta mata. To, na san dai kowa ya kasa kunne da ido, ba sani ba ko wanda suka buɗe baki ba ba su kulle ba, to rufe bakin in baki kulle ba. Yawwa, ana saurara ta, ana kuma sauraron a yadda aka yi labarin Amina ya faru. Kamar yadda na sanar da ku dai, waɗannan bayan Allah su 11, a mutum 11 fa daidai su suka ɗauki nauyin wannan labari. Wato wanda suka kama kamar haka. Mamar Khadija da ke Kano, sai Zulaihat Shu'aibu da ke Sokoto a ƙarƙashin hukumar ƙaramar hukumar Gwadabawa, sai Aisha Muhammad Sani ita ma kuma a ƙaramar hukumar Gwadabawa Sokoto, sai Hawwa'u Muhammad ita kuma a Saudi, sai Harira Isa a Edo State, sai Aisha Abubakar Oyo State, sai Maman Ansar a Niger State ƙaramar hukumar Kontagora, sai Hajara Benue, sai Maryam Abuja, sai kuma Fati Umar a Kotono, sai kuma Maman Fati daga garin Lagos. Waɗannan su suka ɗauki nauyin wannan labarin, wanda ni kuma a mai karatu kullum da koyaushe Sadiq Namiji One. Saboda haka mu koma asalin sahihin labarinmu inda muka saya. Yanzu mun gama tunani, an gama tunanin abin da ya faru lokacin ba a haife mu ba. To yanzu kuma mun zo mun girma, sai mu dawo cikin labarin ko? Ta. Ci gaban labari, tun da Farida ta dawo gida ta shiga ɗaki take ta kuka, bata taɓa jin tashin hankali irin na ranan ba. Yanzu a haka rayuwanta zai kasance a matsayin shegiya kuma 'yar inyamura? Ba musulma ba? Anya rayuwanta bai samu tawaya tun yanzu ba? Yanzu wa zai aure ta? Ita da take burin mijin da za ta aura ya fi duk mazajen da take gani, har yau bata ga mijin da ya mata ba, mijin da take so irin wanda take zama ta ƙisima abinta, yanzu kuma ya tabbata da wahala ta samu cikan burinta tunda dai wannan zancen ya taso.
In ta tuna da abin da Abdulkadir ya yi mata, sai ta ji wani sabon kuka ya zo mata. Tunani take a yanzu kam za ta iya ramawa. Duk abin da aka yi mata ta fi ganewa ne ta rama, in ba haka ba abin ba zai taɓa fita a ranta ba. Kuka ta sha sosai a ranar, sai dai kan ko sau ɗaya bata ji ta yi nadamar abubuwan da ta aikata ba. Sai tunanin ta inda za ta rama abin da Abdulkadir ɗin ya yi mata. A ɗaya ɓangaren kuma haushi da tsanar mamanta ne ya mamaye zuciyanta. Tana tunanin yanzu yaran gidan ma raina ta za su yi. Can Shamsuddin ya faɗo mata a rai, take gabanta ya faɗuwa. Bata san lokacin da ta riƙe ƙirjinta ba tana mamakin dalilin faɗuwar gaban. Ta tuna ganin su da Fa'iza da ta yi ranan da ta kira da sunan baƙin rana. Haka ta kira wannan rana. Ta kuma tuna irin kallon da yake mata yau a kotu. Kallon ya sha bamban da na Abdulkadir. Take ta hau tunanin kila har yanzu yana son ta. Tunda dai ta ga tausayawa ƙarara akan fuskan shi, take ta ji sauƙi kaɗan ya saukar mata. Dadi ne ya kwala wa Fahad kira, da sauri ya fito yana amsawa. Dadi ya ce, "Karɓi abinci ka kai wa Princess ɗaki, kaji." Ya mayar da kanshi ya kwanta akan kujera da yake tun farko. Tun dawon shi yake fama da matsananciyar ciwon kai, jijiyan kanshi gaba ɗaya ya fito, ko magana baya son yi. Wannan ma dan Princess ɗin shi ne. Yana fama ne da ciwo, amma duk tunanin shi yana nan a wajenta. Mommy kuma ɗaki ta wuce ta ɗauro alwala, ta gabatar da sallah, ta zauna a dadduma tana addu'o'i tana hawaye. Gaba ɗaya jikinta ya sake, addu'a take tana jero sunayen Ubangiji. Fadi ya wuce kicin ya ɗauko abinci ya haɗa da ruwa da duk abin da za ta buƙata, ya shiga ɗaki da sallama. Bata amsa ba, ya buɗe ya shiga, ya je gefenta ya janyo stool da ƙafa ya ɗaura tire ɗin yana ƙoƙarin juyawa. Yana kallon inda ta fita hayyacinta, take ta bashi tausayi. Da ya ɗauko da ya ɗauka ko me ma ya same ta ba zai taɓa tausaya mata ba. Gani yake daɗi zai je, sai gashi tun ba je ko ina ba ta bashi tausayi, abunka da ɗan uwa. Zama ya a bakin gadon ya ce, "Ya Farida, dan Allah ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki rungumi ƙaddaran da Allah ya ɗaura miki, sai ki ga komai ya zama labari. After all, ba kanki ma aka fara ba, kuma ma ba a kanki ma za a gama ba." Tsautsayi ya sauka akan Mommy, kuma ma bata isa ma ta kauce ƙaddarar rayuwanta ba. Ɗago jajayen idonta ta yi ta zabga mishi harara ta ce, "Get the hell out of my room. Dan iskan yaro kawai. Har ma ka raina ne ma da zaka dinga min wannan zancen banza? A ganin ka ma dan wannan abun ya faru zan ƙyale ku ku raina ni ne? Ka yi amfani da hakan kana gaya min maganan da ka ga dama. Get out kafin ma in ci ubanka yanzu." Kallon mamaki fa da bai da shi riƙe da baki ya ce, "Ikon Allah, mene yanzu kuma ni sarkin laifi? Tausayi kika bani nake baki baki a matsayina na ɗan uwanki, shine har ma da zagi. Allah baki haƙuri." Kukan kura ta yi ta cakuma wuyar rigan shi ta shaƙe shi ta ce, "Uwarka ce abin tausayi ba ni ba, saboda ita ce ta janyo komai. Ban san hawa ba, ban san sauka ba. Don haka ba zan taɓa yadda laifin son zuciyanta ya shafe ni ba. Sai ka je can ga gaya mata tana baka tausayi." Fahad mamaki ne sosai ya kama shi, ya janye rigan shi ya ji ta riƙe da kyau ya ce, "Na ji, ki haƙuri, ke ba abin tausayi ba ce, sake ni in fita. Magani na da har ma na tausaya miki, na manta da halinki. Mai hali baya taɓa canza halin shi. Sake ni sai ki ƙarata da abin da ke damun ki. Laifina ne ni ma ya min kyau." Tashin hankali. To, don jin dai abubuwan da zai faru da kuma amsan da za ta bashi da kuma hukuncin da za ta yanke a kai shi, kuma kusan cewa wanda masifaffiyar wallahi talla ba da tsoron wani abu zai kama suna Allah, amma ba zan kama ba fa, don kusan na kama akwai damuwa. Dan ni yanzu hakan da wala da sai kama suna, akwai wata irin ta masifaffiya ko yaya kai wala in kai wasa ko gyaran murya kai sai ta ce ai kai ita kake yi. Don ba zan kama suna ba ba, don wala akwai ƴan gulma, ko bata ji ni ba ƴan gulma na nan wanda ma so ko ba a yi ba ma naɗewa suke su kai, ballantana an yi kan shi kenan sun samu madafa. Don haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance da wannan baiwar Allah da muke tare da ita. Ha, mu dai ku dai ku tare gaba kawai.